Akwai misali wato abubuwan da Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya bamu na darasi wanda mutum zai ƙara ɗaukan darasi. Akwai ɗaya daga cikin malamai wanda an tura hotunansa da yawa, waɗansu sun gaggan shi. Malami ne, za ka iya cewa wato irin malamin makarantar allo nan, karanta da Alkur'ani yake, kaga mu a ce mu ce malamin makarantar allo. Abin da ya taso kenan yana yi, kuma abin da ya saba kenan. Wannan malamin sai zamanto da ginin ya faɗo mar, ya rubta mar, ya zamanto ya Dausari, Shehu Dausari, ya lokacin da ya mutu din, Ubangiji Subhanahu Wataala sai da ya nuna mutane cewa wannan nawa ne, saboda kara wato rodi da waye ya shishiga jikinsa, duk ya mutu, amma hannunsa na riƙe da carbinsa. Saboda kasan in suna jiyin tasmi'i ga yara, kaga da adadin carbin ake ƙirga musu, da carbinsa a hannunsa aka yi mutu, aka ɗauko hotonsa. Akwai wanda kuma ana janyo shi ba cikin hayyacinsa, amma kawai karatun Qur'ani yake ta. To kaga wannan ke ne yake ƙara tabbatar mana da abin da Ibn Kathir, Allah ya mar rahama, yake faɗa. Ya ce wannan wato sunnar Allah ce, ka'idar Allah ce. Wanda ya rayu akan abu, akan abin zai girma. Wanda ya girma kan abu, akan abin zai mutu. Wanda kuma ya mutu akan sa, akan sa za a tashe shi. Saboda haka za a tashe shi a ranar alkiyama yana karatun Qur'aninsa, yana karatun Alkur'ani. Saboda haka mutum ya tuna a minti ɗaya yanzu, da a minti ɗaya, muna fatan Allah ya tsare mu daga dukkan tashin hankali da fitina, a minti ɗaya me mutum yake tunanin za a tashe shi a kai? Me yake yi a lokacin? Me yake yi wanda yake tunanin kwaf za a iya tashin sa a kai?
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.